Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. ‘Yan uwana masoya musulmi, muna muku fatan alkhairi da kuma haɗuwa a wannan wata, watan albarka, watan alkhairi, watan azumi. Wannan wata yana tattare da albarkatu da alkhairai, kamar yadda hadisai suka zo suke bayani akan falalarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda a hadisul qudusi, ya ce Allah yana faɗa: kullu amal ibn adam lahu, dukkan wani aiki da ka sani na ɗan adam to nasa ne, amma ya ce illa siyam fa innahu li wa ana ajizi bihi, banda azumi, shi kam azumi nawa ne inji Allah, kuma ni ne nake sakayya akan azumi inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa siyamu junna, azumi garkuwa ne. Ha, azumi yana ba mutum kariya da abubuwa da yawa, lafiya, garkuwa daga shedan, garkuwa daga sabawa Allah, garkuwa daga fada cikin fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace idan ɗayan ku yana yin azumi, fa idza kana sawmu yawmi ahadikum, idan wato kana yawmu sawmi ahadikum, idan azumin ranar azumin ɗaya daga cikin ku ya kasance, to an hana dukkan magana ta fasikanci, an hana dukkan abin da ya shafi kusantar mata, kar a yi zage-zage. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa idan ɗayan ku wani ya zage shi yana azumi, fa in sabbahu ahadun falyaqul inni sa'imun. Idan wani ya zage ka kana azumi, to ka gaya masa ka ce kai azumi kake yi. Wannan makaranta ce da manzon Allah sallallahu alaihi ya koya mana, wato ta haƙuri kenan a cikin azumi. Ko zagin ka aka yi da azumi, to kar ka rama, ka ce kai azumi kake. Ramuwarka shine ka ce kai azumi kake yi. Falyaqul inni sa'imun. Manzo Allah ya dada cewa a cikin wannan hadisi, riwayar Imam Bukhari, hadisi na 1904, ya ce wala khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min ri'il misk. Warin bakin mai azumi, bashi da ɗoyi da ke fitowa daga bakin mai azumi, ai shi ya fi soyuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ai sama da wato ƙanshin turaren almisk, min rihil misk. Kenan wannan ɗoyin baki da ɗan adam ya sha wahala saboda Allah, Allah yana maraba da wannan baki, Allah yana maraba da wannan sansani da yake fitowa. Duka wannan yana nuna mana falalan wannan wata mai albarka. Kuma shi wannan azumi wato lokaci ne da Allah ke ninninkawa ɗan adam ladansa idan ya yi aikin alkhairi a ciki. Idan ya yi azumi a ninka mai lada, idan ya yi sallah a ninka mai lada, idan ya yi sadaka a ninninka masa lada, idan ya sada zumunci a ninninka masa lada. Duk wani abin da mutum zai yi, Allah yana ninka masa lada. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata ƙofa da Allah ya tanadar da ita mai suna Ar-Rayyan a gidan aljanna. Kofa ce da ba mai shiga cikin ta ya shiga aljanna illa sa'imun. Ku yi ƙoƙari ku zamanto masu shiga cikin wato ƙofa Ar-Rayyan, wato ƙofa ta masu azumi a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka tsunduma mu a cikin gidan aljanna kuma ka shigar da mu ta cikin wannan ƙofa ta Rayyanu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.